من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. To, azumi yana ta tafiya, 'yan kwanaki kaɗan ya rage za mu yi ban kwana da Ramadan. Allahu akbar. Wani ya ci riba, wani kuma ya yi asara. Muna roƙon Allah ya arzuta mu da daren Lailatul Qadari. Waɗanda Allah yake wa gafara cikin waɗannan darare, Allah ya sa muna cikinsu. Waɗanda Allah yake amsawa addu'o'i, Allah ya sa muna cikinsu. Akwai bayin Allah da yawa da suka aiko mu wannan makaranta suna roƙon addu'o'i. Waɗansu iyayensu sun rasu, waɗansu ba su da lafiya, waɗansu na da buƙata, waɗansu tsakaninsu ne da Ubangiji. To, muna roƙon Allah albarkacin waɗannan darare masu albarka, albarkar sunayensa masu albarka, albarkar salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amsa waɗannan addu'o'i. Allah ya tsare mana imaninmu. Allah ya tsare mana mutuncinmu. Allah ya tsare mana addininmu. Allah ka tsare mana ƙasarmu. Ka tsare mana iyakokin ƙasarmu. Ka kiyaye mana sharrin miyagun maƙotanmu. Ka zaunar da mu lafiya. Ka arzuta shugaba da shugabanni halaye na gari don albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya wa duniya: wala kulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Shi yanka ana yin sa tun kafin zuwan Annabi Muhammadu. Kaga addinin Musulunci bai taɓa yadda da mushe ba, a yanka a ambaci Allah. Inda Musulunci kawai ya yadda da mushe, larura. Kana tafiya daji, abinci ya ƙare, ga yunwa, sai ga wata sabuwar barewa ta mutu ko makamantan dai irin wannan, sai ka yanka ka ci halas, ka ambaci Allah, kai ka yi bismillah, ka gama naka yankan. To, kowace al'umma, kowace al'umma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya musu wajen yanka tun zamanin Annabi Ibrahim salawatullahi alaihi, wanda zai kusantar da su zuwa ga Allah, wato ka yi abu don Allah. Ko yanzu da ake yin addu'o'i, a ce an yi karatun Alƙur'ani ko an yi addu'o'i, an yi yanka, yankan ba shi ne Allah zai sa ya karɓa ba, a'a. Su malamai masu hankali abin da suke nuna mana, idan aka yi addu'a, aka bi addu'a da sadaka, magabata na da sukan yi ƙosai, wasu sukan yi fankaso da zuma, waɗansu sukan yi waina da sukari, waɗansu sukan gasa kaza a raba ma 'yan ƙananan yara. Duk muna ƙananan yara mun sha ganin idan an zo masallaci za a yi addu'a, to mun tabbata yan an jima ko a kawo gumba ko a gasa kaza ko wani abu. Wannan mun gani ba ɗaya ba, ba biyu ba. Kuma ba wanda zai zo ya ce maka wannan haramun ne ko ya ce maka wata bid'a. A'a, ba wanda zai hana ka kai sadaka don neman biyan buƙata. Wani ya zo ko wata ce ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce mahaifiyarta ta rasu, me zan mata sadaka? Annabi ya ce alayki bil ma, a ba da ruwa. Mamaci Ko mai neman biyan buƙata yana buƙatar sadakar ruwa. Ruwa ba ƙaramin alkhairi ba ne, ba ƙaramin albarka ba ce. Ina da kyau 'yan uwa musulmi, inda duk Allah ji Malam Albani na Zaria, ina ji akan sa shi aina yana batun cewa inda babu ruwa a je haƙa musu rijiya, inda ba makaranta a yi musu makaranta, a buɗe gurin cin abinci, duk mai buƙata ya zo ya ci. Wannan ya faɗi maganar nan shekarun baya, yanzu abin yake ƙara fitowa ma bayan ba shi da rai. To kowane mutum ya samu wata dama, inda duk ka samu damar da za ka yi magana bayan Allah su amfana, to ka tsaya ka faɗa. To waɗannan Allah yana gaya wa duniya ga baki ɗayanta, kowace al'umma, liyadhkuru smallahi, don su ambaci sunan Allah wajen yankan bismillahi. To irin waɗannan abubuwa mutane suna ta tambaya abubuwan Kirsimati da New Year da Good Friday. Mutane suna tambaya idan Kirista ya kawo maka ka ci ko ba za ka ci ba. To mu dai abin da muka sani, duk abin da aka ambaci sunan Allah aka yanka za ka ci, sai dai in sunan gunki aka yi kira ko wani tsatsube-tsatsube, to wannan kuma daban. Kuma muna so dai malamai su wataya a fito mana da karatu don mu san abin da za mu gaya mutane. Alama razaqahum min bahimatil an'ami, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala, wato a shukuran lillahi, godiya ga Allah, godiya ga Allah bisa ga abin da Allah ya arzuta su daga dabbobi waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar. Fakulu, kaga akwai shanu, akwai awaki, akwai raƙuma. Awaki, shanu, raƙuma. Fa ilahukum ilahun wahidun, Ubangijinku tabaraka wa ta'ala Ubangiji ne guda ɗaya. Duk abin da za ka yanka, ka yanka don girman Allah. Abin mamaki, 'yan zafin kai, wannan na ji da kunne na, kai ma kaji, amma yanzu abin alhamdulillahi abu ya lafa ba kamar da ba. Wani na cewa wanda ya ci yankan maulidi ya ci mushe, wanda ya ci yankan maulidi ya ci mushe. Wannan na ji da kunne na, wani na faɗa. Wani ma na cewa gara ma Kirsimati da maulidi. To shi bai san ma ai Kirsimatin tamu ce, waɗansu ne suka karɓe, mutanen Yesu. Amma mu mutanen Annabi Isa alaihi salamu, Kirsimati tamu ce, amma ba sunanta Kirsimati ba. A'a, ai Allah ne ya yi maulidin Annabi Isa a Ƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya yi maulidin. Me maulidi ne? Ba tarihin haihuwa ba? A an manta yadda sai da Maryam ta zo ta yi wanka, mala'ika Jibril ya zo ya mata busa, ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ya ce inna ma ana rasulur rabbiki li hablaki gulaman zakiya, ni jakadan Allah ne, Allah ne zai muke baiwa ɗa tsarkakakke, annabi da annabta. Wani jalahu ayatan lana wa rahmatan minna, za Allah zai sanya shi aya ga mutane kuma rahama. Wa kana amran maqdiya, Allah ma ya gama. Da ta haihu, da ta taho gida, mutane suka ce mata, Maryam, ina kika samo wannan yaro? Kai Maryam, kin zo da abin ƙi. Ta ce ku tambaye shi. A kai yaro waye kai? Sai ce ni Abdullahi. Allah ne ya maulidin Annabi Isa alaihi salam, ba ni Kiristoci ba, nasu ne, Yesu Almasihu ne. Saboda haka maulidin Annabi Isa namu ne, gashi a Qur'ani, da shi ma muke sallah. To an yi maulidin Annabi Isa a cikin Alƙur'ani, to in Annabi ya ce ku yi min maulidi, to addini ya ƙaru. In Annabi ya ce ku yi maulidi, to an ƙaro wani abin kuma? A'a. Amma duk abin da ka san za ka yi ka faranta wa Annabi, ka faranta wa masoya Annabi, ka faranta wa masu ƙaunar Annabi, to ka yi, kar ma ka waiwaya, sai dai in ka shigo da wani abin da bai dace ba. Da suna sukan mu akan cewa muna haɗa maza da mata. To shi maulidin nan gaba ɗaya da ake yi ma na 'yan makarantar Islamiyya, yara ne 'yan shekara 7, 8 zuwa 10.
An koya musu tarihin Annabi. Da yara 'yan Islamiyya su ma maza 'yan shekara 7, 8 ne zuwa 10, su ma an koya musu tarihin Annabi da karatun Alkur'ani. Idan za a yi maulidi, a shirya 'yan bencina da ɗan abinci yara, uban yaro ko uwar yaro ta mata riga zani mai kyau, a taho gurin maulidin Annabi Muhammadu. Kaga a nan duk yaron da ya taho gurin, ka cusa masa ƙaunar Manzan Allah. Magabata maƙiya Annabi da suka gabata, idan suna so su cusa ma 'ya'yansu ƙin Annabi, sai su ba yaro abun wasa, yana wasa, yana wasa, yana wasa, yana jin daɗi, sai a faki idansa, sai a ɗauki abin. Sai yaro ya duba bai ga abin ba, sai ya sa kuka, yana dubawa, sai a ce Muhammadu ne ya zo ya ɗauke, Muhammad ne ya ɗauke. Sai yaro ya tashi baya ƙaunar Annabi. Ko ajiye abinci a gabansa mai daɗi, ya fara ci yana jin daɗi, sai a nuna masa wani abu, da ya ɗaga kai haka sai a ɗauke abincin, sai ya duba bai ga abincin ba, sai ya sa kuka, sai a ce Muhammadu ne ya zo ya ɗauke, don a sa ƙin Annabi. To mu kuma waɗannan yara ƙaunar Annabi muke cusa musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku ladabtar da 'ya'yanku wajen abubuwa guda uku. Na farko, san Annabi Muhammadu, ku cusa musu ƙaunar Annabi. Na biyu, karatun Alƙur'ani. Na uku, son sharifai. To a gurin maulidin Annabi, idan aka gayyaci wani daga cikin malaman anguwa, aka ce wani ya zo ya buɗe da addu'a, sai a kawo salati ga Annabi. Me laifin wannan? A kawo Ayatul Kursiyu. Me laifin wannan? A cika da Fatiha, sai a shafa, sai malamin ya tashi mai tafiyarsa. To sai a fara cewa muna gayyatar wance, kowa ne ya zo ya karatun Ƙur'ani. Yaro zai miƙe karanta Fatiha ko Ayatul Kursi ko Ƙulhuwa ko Falaki ko Nasi, ya je ya zauna. A ce to ana son kuma wani ya tashi, wance kowa ne farillan alwala. Yarunya ta miƙe ko yaro ya miƙe karanta farillan alwala, sunnonin alwala, mustaban alwala, ya zauna. Wani kuma ya miƙe, a tambaye sallah azhar raka'a nawa, la'asar, magariba, isha, asuba, shi ma ya faɗa. Sannan wani ya miƙe shi kuma a tambaye shi kuma iyayen haihuwar Annabi, ya faɗi an haifi Manzon Allah, iyayen Annabi, ya faɗi Abdullahi, a sai da Aminatu, kakannin Annabi wane da wane. Shin jama'ar musulmi, in ba dan tsana ba, duk bid'an nan da ake yi, maulidin Annabi ne kurin babbar bid'a? Duk bid'o'in nan da ake yi, gidan sarakuna, gidan ministoci, gidan shugaba, gidan 'yan siyasa, gidan gwamnoni, gidan masu hali, duk wannan ba bid'a ba ce. Amma watan Rabiul Awwal na kamawa, shikenan sai ka ji ana gaya ma yara a makaranta, watan waƙe-waƙe, watan bala'i ya zo. Wai watan bala'i? Kai ma ka tsaya ka yi adalci. Ya za ka yi da masu cewa Isa ɗan Allah ne, Allah uku? Ya za ka yi da su, ɗan uwa musulmi? Wannan fa sun yarda da Allah da Annabi Muhammadu. Da Allah a dinga ɗan saurarawa, a riƙa haƙuri, kuma a riƙa bincike. Malaman da suka yi maulidin Annabin sun fi ka sanin Allah. Malaman da suke zuwa maulidin Annabi su yi maulidin sun fi ka sanin Allah. Kuma wai ka ce wai Annabi bai yi ba, to kawo inda Annabi ya ce kar a yi. Kamar ka ce Annabi bai yi ɗariƙa ba, to kawo inda Annabi kuma ya ce kar a yi ɗariƙar. Eh, bai ce ai bai, to kawo inda ya ce kar a yi. Annabi ne zai ɗariƙa kuma ya koma almajirin Shehu Tijjani ko almajirin Sidi Abdulkadiri ko almajirin Shehu a Rusiya? Annabi ne kuma zai koma almajirin Shehu Tijjani? Kamar Shehu Ibrahim ne yanzu da ake magana, ai ba Tijjani ne, ai almajirin Shehu Tijjani ne. Kuma ya za ka yi ka ce ya fi Shehu Tijjani ko ya haura Shehu Tijjani? Ai da Tijjaniya aka san shi. Kuma da ya zo nan Kano, gurin malaman Tijjaniya ma ya je, saboda yan uwa, sauran kadira ma yan uwa ne, duk an je. Su Maulana Sheikh Nasiru, su ma na Makwarari, su wani duk tare ake.
Waɗannan jikokin annabi ne. Sai dai Abdulkadir Jilani, kowa ya san Sokoto fadar Shehu Dan Fodiyo, Kadirawa ne. Tutocin da ya bayar majority ma gurin malaman Kadiriya ne. To yanzu ne saboda 'yan gajaliya sun shigo suna faɗin kalmomin da ba su dace ba, suna wa Allah ƙarya, suna wa annabi ƙarya, suna wa Shehu Tijjani ƙarya, suna wa Shehu Ibrahim ƙarya. Shi ya sa ma waɗanda suke musulmi masu sha'awar za su yi wa addini gyara, ba tare da dogon bincike ba suka hau kan malaman suke zagin su. A zagi Shehu Tijjani, a zagi Sidi Abdulkadiri, a zagi Sheikh Ibrahim. Amma yanzu alhamdulillahi mutane suna karatu, suna gane waɗansu abubuwa cewa wani abin ƙarya aka yi wa manzon Allah ma. Wani abu ga tafsirin Alƙur'ani ga shi da yawa, za ga fassarar Isra'ila. Kuma annabi ya ce wanda ya min ƙarya zai zauna a cikin jahannama. Ashe an yi wa Allah ƙarya, an wa annabi ƙarya, balle kuma wani malami. To Allah ya mana albarka, ya kiyaye mu, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa kullum mutum ja'alna man saka li dhikru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'ami. Fa ilahukum ilahun wahidun. Wannan da ake zuwa aikin hajji a yi yanka ba lokacin aka fara ba. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ba ya yi mafarki ba, ice zai ɗan yanka ɗansa Annabi Ismail. Ice ɗana, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ice baba, aikata abin da Allah ya umarce ka, in Allah ya yarda za ka same ni ina cikin masu haƙuri. Yaya ya yi da ya zo zai yanka ɗan? Ai rago Allah ya kawo mar, maimakon ya yanka ɗan sai ya yanka rago. Shi ne mun je aikin hajji muke yanka mu ma a Mina ko a Makka. Fa ilahukum ilahun wahidun, Ubangijinku ubangiji ne guda ɗaya. Falahu aslimu, in dai kuna da hankali to ku miƙa wuya ga Allah tabaraka wa ta'ala wajen bautarsa, ku bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala, ku bi shi, ku kyautata tsakaninku da Ubangiji. In kun kauce kuma to Allah ba zai ƙyale ku ba. Na'am.
Wa bashiril mukhbitin.
Wa bashiril mukhbitina, a yi bishara ga waɗanda suka sallama. In dai mutum ya sallama tsakaninsa da Allah, to Allah ya ce masu ƙasƙantar da kai ga Allah, a yi musu albishir da samun gidan aljanna. Ta Allah ka ba mu. To kuma ita gidan aljanna wata aba ce mai ban sha'awa, sai dai tana da tsada. Eh, aljanna tana da tsada, amma kuma in an yi dace tana da arha. Tana da tsada aljanna, kuma tana da arha. Arha ga wanda yake bin Allah biyayya ta gaskiya. Ka bi Allah bi na gaskiya, kuma kana ganin ba wahala kake ba wajen bautar Ubangiji, to kana kuma in kai ibadar kana kaskantar da kai ga Allah, to nan ne fa ake rigimar. Wani ya zo cikin jama'a ana karatun Alkur'ani, wani ya kama ya bata, wani kuma bari in kama, ina ga wanda zai kama ni, ai ta yi, ai ta yi, shi ai eh, kuma ya ƙetare shi, ai wani ba a ci gyaransa ba ko ɗaya. Shi dama ai mu ne makaranta. Ya to mutane sun gaya maka ba lada. Wani a wurin sadaka ake kama shi ba lada, wani a gurin aikin haji, wani a gurin azumi. Ka yi azumin an baka da kishirwa, ka yi sallar an baka da dungule-dungule. To su muhbiti na ɗin nan da Allah iya be su, wanda suke kaskantar da kai tsakaninsu da Allah, ya matsayinsu?
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم
ينفقون. Kullum Allah tabaraka wa ta'ala kiran mutane yake yi zuwa ga bautarsa da kaɗaita shi.
In ma baka bi Allah ba, me zai same shi? In ka bi Allah kuma, da me ka ƙara wa Ubangiji? Me ka ƙara wa Allah? Me kuma za ka rage mar? Washin da kai ɗin mai kai ɗin nan, wai da ake ta lallashin kama Ƙur'ani, wai ya kake ne da ɗigon maniyin ya shiga mahaifa, kana matacce, ya raya ka, ya ajiye ka a cikin wani kwando, ka tashi fitowa ma baka san ma me kake ba, har ka fara girma, ka fara zama, ka fara miƙewa tsaye, ka fara tsarawa a guje, ka fara girma, kuma ka zama shegen kanka. Kana zamanin wanda ya maka wannan bai da iko ya kama ka? Me kake nema ne da Allah yake lallashin mu? Baya so Allah ka shiga wuta. Rahamarsa yake nema, ya baka rahama, ya kai ka gidan aljanna. Kafin kai sallah mala'iku suna yi, kamma Allah ya halicci Annabi Adamu. Kafin ka gina masallaci, Allah ya gina ɗakinsa na Ka'aba a Makka. Kan ka gina masallaci, Allah ne ya gina nasa, kuma ya kira shi ɗakinsa. Duk ibadar da za ka yi kafin ka zo an yi. Kuma da ka zo unguwa ku, ai kaga masallaci. Kan haifi kan auri mahaifiyarka ma ana sallah, kuma za a ci gaba da sallah ko baka nan. To duk abin da Alƙur'ani ke gaya mana, lallashin mu Allah yake yi. Allah yana lallashin mu. Allazina idza zukira Allah, su mukhbitina ɗin nan, su ne waɗanda idan an ambaci Allah, wajilar qulubuhum, zukatansu suka ji tsoro, su gigice, su firgita, su gigice, su firgita. Amma abin mamaki yanzu, wai wani ya je kotu ya ba da shaidar zur, ya ɗau Alƙur'ani ya rantse ka ina lillahi wa inna ilaihi. Amma na ga wani abu mai ban sha'awa, ko kuma na samu labari. Wata ce aka cuce ta, mace ce aka cuce ta, aka zalunce ta, ta yi ƙara. Aka je gaban alƙali, alƙali ce, kai bawan Allah, za ka rantse baka cuce ta? Bai ce zan rantse. Aka ce je alwala. Ya zo ya yi alwala, aka ɗauko ƙur'ani aka miƙa mai ita, miƙa ce, alga ta malam, alga ta malam, tsaya, kada ya rantse, na yafe mar. Alƙali shi ta ce, alga ta malam, in ya rantse zai hallaka, na yafe masa. Ya sunku da kai mutumin ya shiru, ya ce, alga ta malam, tafi ni gaskiya. Kaga duk Allah ya taimake su. Amma wani saboda bushewar ido da ƙeƙashewar zuciya sai ya rantse. Wani kuma sai ya ce wai a haɗa wai da yaron alƙali ko yaron kotu, wai a cire izu 5 ko 6, wai ba ƙur'ani dafa ba. Ka ji wani zance? Ai kana cewa na rantse da Allah, shikenan. Akwai mai sunan Allah a garin nan ko a duniya? Kana cewa Allah, ko in aka ce maka ma wane abin nan ya yake ne, ka ce gaskiya zan faɗa, eh haka ne. Ai a cikin sunan Allah akwai alhaƙu, gaskiya. To waɗannan mutane wanda in an ambaci Allah gabansu na faɗuwa. Malam, yaya za ka yi da mutumin da aka bashi Alƙur'ani, ko kansila ko shugaban ƙaramar hukuma ko gwamna ko sanata ko shugaban ƙasa ko mataimakinsa, aka ba su Alƙur'ani? Malam, ka ga mutum ya ɗau Alƙur'ani ya riƙe, yana juyowa mai hoto ya ɗau hotonsa, ko rawa hannunsa baya yi, kuma ya san me ya yi. To Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya gaya wa duniya, allazina, waɗannan, iza zukirallah wajilar qulubuhum, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zuciyarsu tana raurawa, Suna jin tsoron Allah. Wasabirina, masu haƙuri, alama asabahum, bisa ga abin da ya same su. Ka gama da rashin lafiya, sai ka waiwaya baya ka tuna Annabi Ayyuba alaihi salam, irin rashin lafiyar da yayi. Ka dawo kusa da kai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rashin lafiya. Annabi ya yi rashin lafiya mai tsanani, da wani ya zo gaishe shi a cikin sa bai ce, ya Rasulullahi, jikinka ya yi zafi. Ce, ya Rasulullahi, haka kuke? Annabi ya ce, ai mu annabawa ninka mana ake yi. Ce wato saboda ladan ku? Ce eh, saboda ladan mu ya karu. Annabi kenan shi manzo Allah kullum aikin lada da yake yi yana nuna mana ne mu ma fa mu yi. Duk inda ya zauna Annabi Muhammadu in zai tashi sai yayi addu'a. Me yasa aka ce in ka zauna guri zaka tashi ka ce subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika? Annabi ne yake wannan, ba hira yake daban ba, ba yi da mutane suke ba. Ina za ka zauna ka yi hira rabin awa ba ka yi da mutum ba, ba ka yi ƙyashi ba, ba ka yi hassada ba, ba ka yi ƙeta ba, ba ka yi ƙarya ba? Yaushe? ‘Yan uwa musulmi, Annabi yana wannan. Annabi ya ce kullum wa inni la astaghfirullah fil yawmi. Annabi ya ce ina istighfari a wuni so 70, a wata ruwaya sau 100. Kuma ga shugaban istighfari, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, har zuwa ƙarshe. Shine shugaban istighfari. In ka karanta da safe kana mai yadda, zuwa yamma ka mutu aljanna. Ka karanta da yamma kana mai yadda, wayewa gari ka mutu kana aljanna. Amma Annabi ya ce yana istighfari sau 70. To ashe carbin nan da muke ɗauka, ni ban san kai wannan karatu na zamani, wannan karatun zafin kai, ban san inda zai kai mu ba. Yanzu akwai wanda fa gaba ɗaya bai zai ɗau carbi ba, ya yi sallah ya ɗau carbi? A'a. Har ma akwai masallacin da ba a jan carbi, kuma a ta rigima da abin da bai kai ya kawo ba. Akwai wani masallaci shi kuma sallama ɗayan za a yi sallah, assalamu alaikum. Idan kai sallama biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, sai ya tashi ya sake sallah. To kai sallama biyu. Akwai wanda shi kuma wai in ka je aka yi sallama ɗayan, shi kuma sai ce wai ba zai bi ka sallah ba. Wai me ya zafi ne? Akwai masallacin da as-salatu khairu minan nawm ƙarfe 3 dare ake kira. Duk duniya ba da ake as-salatu khairu minan nawm ƙarfe 3 dare sai Najeriya ta arewa. Makka, Madina in ka je da sauran ƙasashen duniya sai alfijir ya keto ake cewa as-salatu khairu minan nawm. Shi ma akan wannan yanzu rigima ake yi. In ka zo magana carbi sai ce Annabi ya wuce matarsa tana ƙirga tsakuwoyi ko ƙwallon dabino tana tasbihi. Zuciyarsa na gurin Allah. Kafin ka fara tasbihin, subhanallahi, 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 sai ka rikice nawa kai ne ma oho. Amma carbin yana taimaka maka kai kuɗinka banki a ƙirga da ka. Yanzu ma wani inji ma aka yi, maimakon a dinga haka, ana haka, ana haka, ana haka, a cikin wani abu za a sa far ya ƙirga 100, far ya ƙirga 100. Mai bambanci da wannan da carbi? Shi carbi na ibada ne, sannan 100 100 ga 100, nan kuma 50, nan kuma ga kaza. To shi kuma ya za a yi a dunkule nawa ka kawo a banki? Sai an ɗauko calculator, ita kuma an haɗa kaf, sai a tambaye ta, sai ta ce kaza ne, kuma ba a ƙaryata ta ba. Kai kuma ka ƙaryata carbi. Ku riƙa haƙuri, a riƙa haƙuri da wani abin da bai saɓa wa addini ba, a riƙa haƙuri da abin da bai saɓa wa addini ba. Yanzu gashi alkhairi ne, albarka ga malam yana jan baki ina fassara. Amma kana da hadisin da Sayyidina Abubakar da ya zama halifar Annabi ana ja masa baki yana fassara?
Ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ga mai jan bakinsa, in ya ja Annabi ya fassara. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi sun kui da kai, ya nuna maka Allah ya ce, Annabi ya ce. Ya kira wasu sahabbansa ya ce, zo karanta min Qur'ani. Ya ce, a ya Rasulullahi, ai aka saukarwa. Annabi ya ce, ina so in ji daga wani ba ni ba. To yanzu akwai wanda zai ce ana karatun Qur'ani ce kai mun gama da wannan, don Allah tuni. A ashe ma baka fara ba. Kamar mutum ne ya zo guri ya ce ni ban taba ƙarya ba, sai ka ce number one. A ko kuwa da mutum ya zo ya ce maka bai taba, suka ce number one. Ice ya Rasulullahi, kai aka saukarwa. Annabi ya ce ina so in ji daga wani ba ni ba. Aka fara karatun, manzo Allah sai da ta kai kwalla tana fitowa zai fara hawaye. Ina jin daɗin karatun Qur'ani, sai ina cewa ya isa, ya isa, ya isa. To kai waye kai ka ce komai ka sani? Yanzu dan Allah kana da malamin da zai ce maka ya san Alƙur'ani haƙiƙanin sani a yanzu? Yana yiwa ka karanta amma baka aiki da Ƙur'anin. Yana yiwa ka san Ƙur'ani kenan. Kana da wanda zai ce maka yanzu duk wani hadisi na manzon Allah ya san shi? Imam Bukhari sai ya kawo hadisi da Muslim bai kawo ba. Imam Muslim sai ya kawo hadisin da Buhari bai kawo ba. Imam Abu Dawuda sai ya kawo hadisin da babu shi a Buhari. Malaman nan kowa ƙoƙari yake yi, kowa yana iya ƙoƙarin yadda zai faɗakar da mutane gwargwadon abin da suka sani. Sararin sama yanzu, sararin sama, MTN tana yawo, Glo tana yawo, Starcom tana yawo, wacece tana yawo, na soja suna yawo, na 'yan sanda suna yawo, na custom, immigration, civil service, wane ne, civil defense suna yawo. Kana ganin su da idanka, amma duk cikin iska suke tafiya. In Allah ya ga dama ya riƙe iska sai su tsaya. Shin tururuwa ta yi magana da Annabi Sulaimanu alaihi salamu ta iska? Ya ji zan ɗauko tururuwa, matsata ka ji kukanta. Matsa tururuwa. Ka wa ya taɓa jin kukan tururuwa? Annabi Sulaimanu ya ji maganarta, fata ba sama wahikan da ta ce, ya ku tururuwoyi, yadda kai kake babba, kake shugaba, kake jagoranci, su ma umamin amsalikum, duk abin da kaga Allah ya ɗin nan mutane ne kamar ku. Lokacin da ya suke saduwa a juna su yi kwai, kana ina? Kaga wani ƙwaruwa ya fada idanka, ai dan kwai ne. Lokacin da aka saduwa tsakanin tamatar da namijin suka yi kwan suka kyankyashe, kana ina? Ka ma sani? Kai ma lokacin da matarka ta shi ma ya sani. Allah, yan uwa musulmi, kar mutum ya je ya yi karatu a ƙasar waje, diploma ko digiri ko ya masters, ya ce zai rena malaman nan na asali. Kaga cewa kai ka isa. Shi larabcin nan koyo ake yi. Ba an sace 'ya'yanmu ba an kai su Enugu, suka dawo suna Ibo. Haka aka yi. Ɗau ɗanka yanzu ka kai Enugu, ka kai shi makarantar Inyamurai, sai dawo ya iya Ibo. Ɗauko ɗan Ibo ka kai shi Masar ya yi karatu, sai dawo ya iya Larabci. Ɗauko ɗanka yanzu kai shi Adamawa, ka je ka aje shi ya karatu, sai ya dawo ba Fulatani sak. A ɗauko na can ya zo Kano, sai ya koma ba Kano sak, ya yi Hausa. To kai ma an ka tafi, larabcin ba shine addinin ba. Larabcin ba shine addinin ba. Abu Lahabu Balarabe ne, yana wuta yanzu. Abu Jahil Balarabe ne, yana wuta yanzu. Abu Lahabu bala ina wuta yanzu. Abu Huraira yanzu yana gidan aljanna. A ya kamata yan uwa musulmi mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Duka waɗannan abubuwa da addinin musulunci yake magana a kai, mu yi taka tsantsan. Saboda me? Saboda gaba.
Wasabiri, da masu haƙuri, alama asabahum, bisa ga abin da ya same su. Duk abin da ya same ka, bar wa Allah, ka ce haka Allah ya so, kuma zai yayi ma. Ka samu daɗi, Allah. Ka samu tsanani, Allah. To amma nan Allah sai ya ambaci masu haƙuri. Can ma ya ce wa bashirin sabirina, ai bishara ga masu haƙuri. Allahu akbar. Wal muqimus salata, da masu tsaye da sallah. Kaga wali kulli ummatin ja'alna man saka wa allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wasabirina ala ma asabahum wal muqimus salata, da masu tsaye da sallah. Sallah sai da alwala, alwala kuma sai da tsarki. Ba dama kai sallah sai kana da alwala. Malam mai Ahadari ya ce wanda ya sallah ba da alwala ba da gangan, kafiri ne, saboda nassin Qur'ani ya wanda zai nama idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum. To kai sai kace ƙarya ne kuma ka ki. To wanda duk baya sallah, an haɗu ga baki ɗaya addinin Musulunci, ga guri nan, addinin Musulunci an haɗu kakkaf ga baki ɗaya kafiri ne. Duk malamai sun haɗu, sabon manzala sun haɗu, kafircin wanda baya yin sallah. To sallar nan ba za ta yi ba sai da tsarki, kuma tsarkin nan ba zuwa ake a buga fitsari ba kawai. Kana gama kana buga fitsari shi kenan sai ka tashi. A'a, ka dakata. Wannan sai fa a makaranta, kuma makarantar nan sai ta zaure, ba a ƙasar ba. Makarantar nan sai ta zaure. Malamin zaure zai zauna ya nuna maka yadda akwai mutumin da in ya fitsari mai yawan ya zube, in ya tashi ya yi tsarki bai sani ba sai wani fitsarin ya biyo, sai ya haɗu da ruwan tsarkin, kai baka sani ba. Akwai wanda in ya fitsarin ba zai fita gaba ɗaya ba, sai ya ɗan yi yunƙuri ko kuma sai ya miƙe tsaye. Ka auna kanka a ban ɗaki, in kai fitsarin nan da za ka miƙe tsaye shi kenan ba mai sake fitowa. Ka auna wannan. To duk duniya akwai wanda ya fi musulmi tsafta? Duk duniya. Wannan wayaushe bature ya zo ne har zai koya maka wanke hannu? Akwai maulidi ma na wanke hannu, bayan ranar yara, ranar ƙoshi, ranar ƙanjamau, ranar masu ciwon suga, ranar masu sikila, ranar yara ƙanana, ranar ma'aikata. Duk wannan maulidi ne fa. Har ma yanzu demokuraɗiyya da ta zo kwanan nan, ita ma an mata maulidi, ranar demokuraɗiyya. Amma na maulidin annabin shine abu ake surutu, shine na bid'a. Ya kamata mutane, wani wanke hannu, wani wanke hannu, wanke hannu da sabulu. A to ni ka ɗaukan kazami ne, wani sabulu misali da safe kana ta har musulunci sai da nuna ma kar ka tsoma hannunka a cikin ruwa in za ka yi alwala, baka san inda hannunka ya kwana ba. Kila ka je garin sosa tsiraicinka ka ɗauko datti, in ka tsoma. Addinin Musulunci tsafta ce, addinin Musulunci tsafta ne. Ka wanke hannunka uku, ka wanke wannan uku. A rana guda mutum ya wanke hannunsa 15. Daga nan har Ingila, har Faransa, har Germany, har China da Rasha da America, ka gaya min baturen da yake wanke hannunsa kullum sau 15. Wallahi sai dai masallaci. A dinga burge ka da jar fata, a dinga burge shi tsiye turanci kenan. In ka san shi ba Allah, sai koya maka shegantaka iri-iri. Tsiye turanci kenan, ka san shi ba Allah, ka zama profesa. Eh, ka iya tangadi, ka iya wani lankwasa kafaɗa, ka iya wani lankwasa wuya, kana mutuwa profesancin ya ƙare, sai ma rabbuka wa madinika. To baka san Allah ba, kuma ba addinin. Ka ji profesa bai iya Fatiha ba, ka riƙe profesa bai san wa man ƙasa wa zada ba, amma kowane irin turanci ya iya. Ya san labarin Dakta wane, profesa wane na gari kaza na Canada, na wane ne Montgomery da wane ne da duk ya san su. Amma ka tambayi sahabban man, in ka tambayi tarihin Shehu Dan Fodiyo bai sani ba. To yan uwa musulmi, addinin Musulunci ba abin wasa ba ne, kuma Musulunci baya wasa da mutane.
Wannan Alƙur'anin da ka ga duniya ya gagari duniya, wasalin sama in ka da shi ƙasa sai ya ɗanka ya ce maka ba haka ba ne. Saboda mai inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah Tabaraka wa ta'ala ce mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu ne za mu kiyaye shi. Hauka ake yi? A mai da mu shashashu, ba mu san abin da muke yi ba. Kuma ciwo ya sauka, wani ya dinga cire maka imani na ce maka wai ba magani ba rigakafi. Haba jama'a, gashi nan yanzu wani bawan Allah daga Yobe, abokinmu ne, shekaran jiya ma yana Abuja, ya tafi da maganin na corona kuma an karɓa. Amma abin ka ce ga ciwo, Annabi ya ce Allah bai taɓa saukar da ciwo ba, ciwo ya sauka cikin Allah sai ya saukar da maganin. Tsufa ne kawai babu kakura da kan na ba baki kiri ne malam, yanzu ya koma kamar kakata ta zuba min gari. To ai rayuwa ce, to kullum haka zaka zauna? A kana nan kana nan, wata sai haƙorinka na gaba ya cire kuma zai koma ba. Amma da can kana yaro ai haƙorin naka ya cire kuma wani ya fito ya cire ma wani ya sake fitowa. To naka ya cire. Da ba tantakushi kake sawa matarka ta dafa mata tantakushi ba, a je a so ta ce a so mai kyau a kawo ka ɗauka ka tauna, rannan kana taunawa sai ya tafi da haƙorinka, ka kuma cin tantakushi magani kuma. To tantakushi ya tafi da lokacin haƙorin naka ya wuce. Da idanka nesa yake kallo nesa, sai wata ran kana zaune da wani ce wancan wancan waye ne, saboda lokacinsa ya riga ya fara tafiya. Da ba goro kake ci ba, baka riski kakarka ba ne tana ana burga mata goro a jikin gwangwani, ko dan baka zuwa gurin yan koli ko yan zamani ne. Goro yadda ka san dambun nama haka ake goga shi, ina fita ina fita ina fita, sai ta a ɗauka namiji ko mace ya sa kamar dambun nama, saboda ba zai iya tona goron ba. Magogi. To lokaci ne ɗan uwa, haƙuri ake yi. Wasabiru alama asabahu, duk abin da ya zo ma bar wa Allah, kuma ka yadda Allah zai baka lafiya. Kuma wallahi ka yadda duk duniya ba mai tsaftar musulmi mumini masallaci, kai fitsari kai tsarki. Wancan gogon naka in yi fitsarin ba tsarkin, goguwar taka a hanya kaya na kanta sai ta ware cinyarta, sai ta yi fitsarin a tsaye, rabi cinyarta rabi ƙasa, ta yi gaba kenan. Kai ku an hana ka kai bayan gida kai tsarki, ita ku ba ta yi, shi ma baya yi, sai ya ɗau takarda ya goge sai ya gaba. Da rana ta bugar sai ya fara ƙarni. Shi sa ba sa rabuwa da mai mai ƙanshi da turare mai ƙanshi a jikin jaka. Tsarki sai mai sallah. Ka tashi kai wanke hannunka wannan, Allah ya gafarta maka ƙananan laifukan da ka taɓa da hannunka wannan. Haka ka kurkura baki, ƙananan laifuka na magana da kai a yafe maka. Ka shaƙa ruwa ka faci. Ba muna zama da matan da ba namu ba saboda neman duniya. An sa ni memba, an ban ciyaman, an sa ni wakili, ga hajiya wance, ga hajiya wance, ga hajiya wance, ga Rosi wance, ga Juli, ga Juli wance, ga Fumulaye wance, duk mu zo mu zauna tare. In an gama ma an tashi a yi hoto, a ɗau hoto tare. Ta sa turare ko mai, ka ji ƙanshin. Je ka dai ka yi alwala ko tunda ka nisanci babba, ƙananan Allah ya kankare. Shaƙi ruwa ka faci, ka wanke fuska, kallo ka kalla, ka yi magana. Ta zo yarinya ka ce a ofis tana ƙasa da kai, ta kawo maka takardu, ta zo za ta yi maka bayani. Wata ma ta gidan ta bayan ka za ta biyo ta sa maka nan, tana nuna maka duk ƙanshin jikinta kana ji. In ta gaban ka ta zo tana nuna ma, kuna haɗa ido. Akwai abin da za ka yi sha'awa a fuskarta, ita ma akwai abin da za ta yi sha'awa a jikinka. Wai kar ka ga kawo talabijin gidanka, matarka tana kallo, ko matarka sun sa gaba suna kallo, ko kai ma kana kallo. A'a, ai dukan duka ake, baka sani ba. Ba an sa fim ɗin Indiya ba, ka tsaya kana kallon mata kyawawa ga su nan, Ita ma in an sa fim ɗin kokawa tana kallon na maza, ga wani ƙato, kai kuma kana cewa ga wata yarinya, kai kana cewa ina ma taka ce, ita ma tana cewa kai ina ma wannan nawa ne. Ai dukan duka ake yi. Shi yasa kowa sai fitina ta shigo gidansa, kuma kai zaka so ta da kanka. Ka wanke fuskarka, ka wanke hannayenka, wannan abin da ka ɗauka da hannunka, manyan laifuka, Allah ya maka gafara. Ka shafa ruwa a kafin ka da shafar, ka fita daga zunuban kamar yadda macijiya take fita daga saba. Shafa ruwa a kunnenka, irin abubuwan da ka ji gari ya waye, yanzu baka ji waƙoƙin banza ba, yana da wahala. Ka zo ka wanke ƙafa inda ka tattaka ka tafi, ya za ka yi? Ashe mai sallah ina tsayawa gaban Allah tsaf. Can wajen janaba babu, nan wajen fitsari babu, wajen bayan gida babu, tsaftar jikinka babu, wasu ya baka kuma faɗahir, tufanka ma babu, babu najasar. Saboda Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Allah mai tsarki ne, la yaqbalu illa tayyib, baya karɓa sai mai tsarki. Duk mai sallah zai tsaya gaban Allah. Shi yasa da Allah da mahauta da masu gini da wajen majema da makamantan waɗannan irinsu irinsu irinsu, da Allah su dinga zuwa gurin aiki da rigunan da za su yi ibada. Ka je ka ajiye riga ta ibada, dama ka zo da ita a leda, ka je ka cire wannan kayan na wajen jima ko na wajen mayanka ko na kwasar kashi da makamantan wannan. Na ko makanike ne ma, ko baka ga nasa ma ba najasa ba ne, maiƙo ne. To in an za a yi sallah, ka cire wannan ka sa wanda za ka tsaya a gaban Allah, saboda Allah yana buƙatar tsafta. Kar ka dinga sallah da najasa, kar ka dinga sallah da wari. In dai annabi zai ce mai tafannuwa da ya ci ya shigo masallaci a fitar da shi waje, to lalle ku wanda ya yi jima. Domin wani in ya je wajen da ake jima ba zai iya cin abinci ba, amma shi sai ya ci abincinsa ya more, ba abin da ya dame shi. To sannan ka miƙe, za ka tsaya kana tsaye gaban Allah kuma. Shi yasa ka ɗaga hannu babu ka masa Allahu Akbar. To ba wani wanda ya fi musulmi tsafta, babu shi. In ba dan ma kuma duba aswaki ma, kafin a yi burushi da wani mai ga aswaki. Ran da annabi zai bar duniya sallallahu alaihi wasallam, sai da Aisha ta goga mar. Kuma da ya shigo gida abin da yake farawa aswaki sallallahu alaihi wasallam. Na ji wani ranar wani sabon yankan rake yana wa'azi, rashin ladabi da rashin kunya, an koyi abin gurin marasa kunya, ba malaman kirki masu ladabi ba. Karatun ya zama a yi talla da shi ma akan titi, gashi nan sai ka je ka siya a kasuwa, ka zo abin da ka ga dama ka zo ka gaya mutane. Wai annabi sallallahu alaihi wasallama da ya shigo sai ya kiss da mata, sai aka ce Allahu akbar. Kalmar kiss turanci ne. Ka saya ka ce annabi yakan sumbaci iyalinsa, koya maka yake yi, in ka yi ba laifi ba. Asuwaki da annabi, manzo Allah bai da warin baki, da kai yake. Bakinka ya zama mai tsafta, saboda me? Bakinka hanyar alƙur'ani, hanyar ƙur'ani ne bakinka. Kana magana ne, kana Allah ne yake magana da kai. Duk mai karatun ƙur'ani Allah ne yake magana da shi. Ya kamata a samu bakinka da tsafta. Mai azumi ne kawai in bakinsa ya yi wari Allah yana so, saboda warin bakin mai azumi a gurin Allah ya fi turaren almiski ƙanshi. Ya kamata mu gane wannan. Wai annabi sai ce ya Aish, wai annabi da ke ga Aisha haka, in babanka ne ke wa uwarka irin wannan wasan, ka fito ka gaya mutanenka a ƙofar gida. Wani baka tambaye da ce yanzu baba ya kama wuyan babata ya ce mata ya Aish, dan Allah akwai mai Aisha uwarka ce, annabi Muhammadu ubanka ne, wanda duk matarsa ta zama uwarka, mijinta ubanka ne. Manzo Allah ba abokin wasa ba ne. Kuma annabi yana wasa da iyalinsa da kai yake, kuma in ma banda ma baya ɓoyewa, Ya za ka yi kasan annabi yana yi? To ma yin duk hawa. Kuma duk abin da ya san zai zame maka alkhairi, bai sallah raka'a biyu ba, ya sallama. Aka ce ya Rasulullahi, an rage sallar ne? Mu mun san huɗu ake yi, yanzu ta zama biyu. Ai wai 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 tambaya ce abin da wani ya faɗa haka ne? Ce ya Rasulullahi, ce ba manta ne ba, a'a, ta zama rahama ne gare mu. In ne sallah raka'a biyu na manta ne sallama, ya zan gyara? To ta faru akan annabi ya gyara, ni yake koyawa. Duk abin da annabi yake da iyalansa da kaza da kaza, ka kauce ma wani abin, ka kauce wa wani abin, kada zama bariki bariki. Su a gurinsu ba bariki ba ne, abin da ake buƙata ne. Allah ke mana gafara. Wasabidin, na gana daga mun hannu. Wasabidin alama asaba wal muqimus salat, da masu tsaye da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, abin da muka arzuta su suna ciyarwa cikin biyan Allah. Jiya na yi alkawarin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallama, karatun ya ɗauke mun hankali, sai kuma goben Allah ya kai mu lafiya. Allah ya mana gafara, Allah ya kiyaye mu, kiyaye bayan mu, Allah ya raba mu da duniya lafiya, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ka inganta zuri'ar mu, Allah ka tsare mana imanin mu, mutuncin mu, addinin mu, Allah ka sa mu gama lafiya don albarka Annabi. Wannan cuta Allah ka yayi mana. Akwai mutane da yawa da suka aiko a musu addu'a. Akwai Aisha yar Janar Ibrahim da masu baban gida, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mahaifinta lafiya da juriya, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya raya masa zuri'arsa da gidansa. Janar Abdulsalam shi ma haka, Janar Abacha Allah ya ji kansa, ya masa gafara, ya kai rahama cikin kabarinsa, Allah ya haskaka cikin kabarin Janar Abacha don albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma Janar Buhari Allah ya sa ya gama lafiya. Tattalin arzikin ƙasar nan namu bayan Corona, dole yanzu mu bi Buhari da addu'a, kuma dole mu bi shi da addu'a. Tattalin arzikin ƙasar nan ga yadda ya zama yanzu, mutanen mu kuma ba su san yadda abu yake ba. Sai mu yi addu'a Allah ya ba shi ƙarfin gwiwar da zai aiwatar da alkhairin da zai zame masa madalla har ya koma gida lafiya. Kuma wanda Allah zai ba mu bayan Buhari, Allah ya sa ya zama mai albarka, shi ma mai alkhairi, dan albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Salati ga Annabi. Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu uku. Allah ya gafarta mana, Allah ya jiƙa magabatanmu, Allah ya raba mu da duniya lafiya, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau don albarka manzon Allah. Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu uku.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Ni ma ina roƙon Fatiha ga ta buƙatar Allah ya biya mun, Allah ya biya mana, zuriya Allah ya musu albarka, mahaifa Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu. To bari Malam Umar Gani sai ya cika mana da addu'a. Malam Umar, cika mana.
اللهم أنت السلام ومنك السلام.
آمين.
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 لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.